والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu ya ‘yan uwa da saduwa a wannan masallaci bigire mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchi, a yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Majalisi ne na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke karatu a cikin Suratul Isra. Mun yi karatu zuwa aya ta 48. Yau kuma da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 49. Wa qalu a idha kunna idaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه. قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qalu a idha kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna. Qul alladhi fatarakum awwala marra فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه. قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa qalu, kafirai suka ce, a idza kunna idaman, yanzu idan muka zama ƙasusuwa, wa rufatan, kuma rududdugaggun gaɓoɓi, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, wai a hakan za a iya tayar da mu a wata halittar sabuwa? Ƙul, Allah ce ka ce da su, kunu hijaratan aw hadida, ba ma ku zama ƙasusuwa ko rududdugaggu ba, in kun ga dama ku zama duwatsu ko ku zama baƙin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko in kun ga dama ku zama duk wata halitta da take da girma a zukatanku. Fasayaquluna, to zaka ji suna cewa, man yu'iduna, to in haka ne wa zai iya dawo da mu? Qul alladhi fatarakum awwala marra, ka ce musu amsa ita ce wanda ya ƙagi halittar ku a karon farko shi zai iya sake dawo da ku.
Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, to zaka ga suna gyaɗa kawunan su gare ka, wa yaquluna matahu, suna cewa to yaushe ne? Qul, ka amsa musu da cewa asa an yakuna qariba, ai ta yiwu ma nan kusa ne. Yawma yad'ukum, zai zo ne a ranar da zai kira ku ko zai riƙa kiran ku, fatastajibuna bihamdihi, sai ku riƙa amsawa da godiya gare shi, wa tadhunnuna illa labistum illa qalila, kuna zaton cewa ai ba ku zauna ba illa ɗan lokaci kankani. Ayoyin da muka karanta a baya kafin wannan suna da alaƙa da waɗannan. A cikin waɗancan ayoyin Allah ya gaya mana cewa tun a baya magana akan kafiran da suka jingina wa Allah ɗa, sai kuma Allah ya yi magana akan kafiran da suke riƙan waɗansu koma bayan Allah a madadin ababen bauta ko waɗanda suke ba su wani haƙƙin Allah. To yanzu kuma sai Allah ya yi magana akan kafirai masu ƙaryata tashin kiyama. Duk dai kafirai, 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 saboda nau'ukan kafirai daban-daban ne. Akwai wanda kafircinsa saboda ya jingina wa Allah haihuwa ne. Akwai wanda kafircinsa saboda ya riki wani koma bayan Allah ko tare da Allah a matsayin abun bauta ko abun neman taimako. Wani kuma kafircinsa saboda ya ƙaryata wani abun da Allah ya tabbatar, kamar tashin kiyama a nan. Yanzu Allah yana magana akan kafirai ne waɗanda suka ƙaryata tashin kiyama. Kowane ɗaya cikin abin da aka faɗa a baya kafirci ne, ba dole sai ya haɗu da ɗayan ba. Ana iya samun kafiri tsantsa, amma shi bai yarda Allah yana da ɗa ba. Ana iya samun kafiri tsantsa, amma shi baya bauta wa kowa. In dai mutum ya ƙaryata tashin kiyama, to ko bai bauta wa kowa ba, kafiri ne. Idan mutum ya bauta wa wani ko ya bayar da haƙƙin da Allah ne kaɗai ya cancanta ga wani, shi ma ya kafurta ko da bai jingina wa Allah ɗa ba, kuma ko da ya yarda akwai tashin kiyama. Haka kuma idan mutum ya jingina wa Allah ɗa, shi ma ya kafurta ko da bai yi ɗaya daga cikin guda biyun ba. Abubuwan da suke sa mutum ya kafurta abubuwa ne daban-daban daban. Alƙur'ani yana gaya mana, yau muna darasi ne akan me ke sa a kafurta saboda ba a yarda da tashin kiyama ba. An fahimta? Akwai waɗanda wannan tashin kiyamar da mu musulmi muka yi imani da cewa yana ɗaya daga cikin shika-shikai na imani, waɗanda Allah ya faɗa Alƙur'ani cewa imani baya cika sai da su. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya kafirce da tashin kiyama to ya kafirta. Ɗaya daga cikin abin da zai zama ginshiki na imaninka shine ka yarda cewa wannan rayuwar idan an gama ta akwai wata. Wannan duniyar idan ta ƙare za a tafi wata rayuwar wadda ba cikin wannan duniyar take ba. Kuma rayuwa ba ta ƙare a nan ba, ta fara ne, amma ƙarshenta yana can. Akwai ta rana tana zuwa, ita ce rana ta ƙarshe wanda daga ita ba za a sake kwana ta ce gobe ba, shi ake ce mata yawmul akhir, rana ta ƙarshe. Wannan ranar tana zuwa, ita ce wanda Allah ya ce ta ma yi kusa, iqtarabati sa'a, iqtaraba lin-nasi hisabuhum. To akwai waɗanda idan ana magana akan tashin kiyama su ba abin da ya fi sa su kafirta ma kamar wannan. Wai a ce wannan rayuwar za a sake wata, ga dalilinsu. Wa qalu, cha suke yi, a idza kunna idhaman, ba kwa ganin gawawwaki idan sun mutu, Sukan zama in ka haƙa kabarinsu za ka ga ya zama ƙasusuwa. In aka daɗe wa rufatan za ka ga ba ƙasusuwan ma, sai ka ga sun rududdige sun zama ƙasa, ba ka ganin komi. To yanzu mutum ya zama haka kuma a inna la mab'uthuna khalqan jadida, kuma a ce za mu sake dawowa. Ta ya za a yi wanda ya tafi kwata-kwata an batar da shi, babu shi a lissafi, kuma ka ce zai dawo? Ina fata ana fahimta. Wannan al'adar ta ƙaryata tashin kiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ‘yan baya ma sun yi ta yin haka. Kuma ɗaya daga cikin manufa ko kuma rabo ko romon da ake samu wajen imani da tashin kiyama shi da yana saka ka yi seti, saboda in ka san akwai ranar ƙin dillanci, ai za ka yi mai kyau yanzu. In ka san in ka yi mai muni ka sha, ai za ka yi abin da ka ga dama. Amma in ka san duk abin da ka yi mai muni za a zo a yi tambaya, ai dole za ka nutsu. Sannan in ka san duk abin da ka yi mai kyau magana ta ƙare a nan ba sakamako, me yasa za ka yi mai kyau ɗin? Ba sai ka yi ta'addancin ka ba. Amma idan ka san in ka yi mai kyau akwai sakamako mai kyau a wata rayuwar, ai zai sa kullum ka yi mai kyau. To wannan shi yasa masu imani kullum suke ƙara mai kyau, saboda sun san akwai ranar amfanin kyawawan ayyuka. Masu imani suke nisantar munana saboda sun yi imani akwai ranar da za a yi sakamako akan munanan ayyuka. To amma su kafirai sha suke yi, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna idhaman nahira. Yanzu a ce za a sake dawo da mu bayan mun shiga cikin rami, an lalace, an rududdige, kuma ko da mun zama ƙasusuwa rududdugaggu. Irin su ne Allah ya ce ga wani mutum nan ka dube shi, awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfa wa idha huwa khasimun mubin. Mutum baya duba yadda ya fara ne, da fa shi maniyi ne, maniyin nan kuma ai gara ma rududdugaggen ƙasa akan shi maniyi, saboda ƙasa ai ta cinye gangan jikin ne, a sake tsamo gangan jikin a jikinta ai ba wahala in ka kwatanta ta da ruwa kuma zai zama mutum. Don haka min nutfatin, da ba mutum asalinsa kowa ya sani da maniyi ne. Fa idha huwa khasimun mubin, yanzu don ya ga ya zama mutum shi ba maniyin ba ne, har ya iya musu da Allah. Wa daraba lana masalan, wai shine mai buga mana misali, ya ɗauko kashi ya ce yanzu wannan ne zai dawo mutum. Wa nasiya khalqa, ya manta da yadda da aka fara. Qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim, yana cewa wa zai iya tayar da ya rayar da kasusuwa bayan sun riga sun rududduge. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, kace da su wanda ya fara a da shi zai yi daga baya. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, ai Allah shi yake fara halitta a farko, sannan shi ne wanda zai sake halittar daga baya. Wa huwa ahwanu alai, yin na ƙarshen ai yafi sauƙi akan yin na farko. Yanzu wanda zai ɗauke ka hoto, sai ka je studio ka tsaya ya ɗauke ka a hoto, sai ya ajiye copy ko abin da ake ce negative, ko kuma ya ajiye soft copy a wurinsa, sai ka dawo gobe ka ce kana so ya sake maka printing. Da ɗaukar farko da da babu ita, da sake maka printing na biyu da ba sai an sake ɗauka ba, wanne ne ya fi wahala? Na farko ya fi wahala ne. Wanne ne kuma ya fi tsada? Na farko, tunda sai an yi setting, sai an yi programming, sai an gama komi kafin a ɗauka. Wannan kawai an ajiye, kana zuwa sai dai a buga maka. Yanzu sai ɗan adam Allah ya yi setting, ya yi programming, ya yi komi, ya yi ka from nothing. Yanzu da ka zo ka zamo, sai ka ɓace, sai ka zama yana riƙe da negative ɗin, yana riƙe da soft copy, ya sake printing ɗinka kawai ka fito, sai ka ce shi ne yake da wahala. Me yasa baka ji mamakin yadda aka fara a farko ba? Ai in ka kalli kanka kawai ka san akwai abun mamaki. To tun da Allah ya yi wannan abun mamakin, wa huwa ahwanu alai, ya sake wani abun mamakin karo na biyu, ai babu wata wahala.
Kuma idan ka dubi yadda Allah ya halicce ka, ka dubi wani a gefe ɗan uwanka, shi ma mutum ne irinka. An fara halittar iri ɗaya, process ɗin duka iri ɗaya, amma sai ka fito kana kama da kai, baka kama da shi, shi kuma yana kama da shi, baya kama da kai. Kuma ba yadda za a yi wani ya gan shi ya ce kai ne, ba yadda za a yi wani ya ganka ya ce shi ne. Ko a likitance aka je aka sa ta hanyar DNA, ba yadda za a yi wata rana ka juya ka zama shi. Yanzu ubangijin da ya bambanta mutane kowa da DNA ɗinsa duk duniya, yanzu mun kai biliyan 8 da wani abu, kowa Allah yana riƙe da DNA sa shi kaɗai. Yanzu sai ya zama in Allah zai dawo da shi akwai wahala, bayan ya yi ta yin irin haka, mutum biliyan nawa suka mutu a baya. Wa huwa ahwanu alai, wannan shi yafi sauƙi. To wanda suke karyata tashin kiyama sai su ce a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu za a sake tayar da mu mu dawo wata sabuwar halitta. To shine Allah madaukakin sarki ya ce da su qul kunu hijaratan aw hadida, ka ce da su ba wai ku zama kasusuwa ko ku zama rududduggaggu waɗanda suka zama ajsaman baliyatan sarat turaban, waɗanda suka zama ƙasa suka ɓace aka daina ganin su, ba haka kawai za ku zama ba. Idan ƙwaƙwalwarku tana sawwara muku cewa zama ƙasusuwa da ƙasa yana sa ba za a iya dawo da kai ba, to ku je ma ƙwaƙwalwarku ta sawwara muku inda za ku zama dutse. Ai an gama cure shi ta yadda fito da shi zai yi wahala kenan. Au hadidan, ko ku zama ƙarfe, to shi ma sai Allah ya iya dawo da ku, ballantana kuna ƙasa. Dama kuma daga ƙasar kuka fara ai. Don haka kun koma inda da kuke, sai aka ce za a iya fito da ku. To Allah ya ce ba ma ƙasa ba, da za ku zama dutse, ai ba da dutse aka halice ku ba. Da za ku zama ƙarfe, ai ba da ƙarfe aka halice ku ba. To da Allah zai iya sake dawo da ku, ballantana kun zama ƙasa, dama kuma daga ƙasan kuka fara. Khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab wa bada'a khalqal insani min tin. Da daga ƙasa aka fara. Don haka don kun sake komawa ƙasa a dawo da ku ai ba wani abu mai wahala ba ne. To da za ku zama dutse ma za a iya dawo da ku, da za ku zama ƙarfe ma za a iya dawo da ku. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Wannan a balaga ana ce masa usulubut tartib, shine a fara daga ƙasa ana ta yin sama. Allah ya ce ba ƙasa ba, ku zama dutse, saboda dutse ai yafi ƙasa ƙarfi. Sai ce au hadida, a ƙara sama, ƙarfe kuma ai yafi dutse ƙarfi. Sai Allah ya ce au ma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zama abin da yafi ƙarfi sama da dutse, sama da ƙarfe, ai ta hawa sama, duk abin da za ku zamo Allah zai iya dawo da ku. Na fata an fahimta. To shi ne ma'anar au khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Da a ce misali Allah ya ce ai sama da duwatsu sun fi tsanani, da za su sun fi ƙarfi akan ɗan adam, da khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. To da ce zaka zama sama, Allah sai ya matse ka ya iya fito da kai. To wannan ya tabbatar da ikon Allah akan iya dawo da halitta idan ya fara ta. To shine Allah ya ce fasayaquluna man yu'iduna, za su ce to in dai muka zama irin haka, waye zai dawo da mu? Ibn al-Qayyim ya ce nan wurin yana da fassara guda biyu. Ko ka ce ma'anarsa sawwiru fi anfusikum ma yakburu fi sudurikum ashadda min al-hijarati wal hadid fasayu'idukum Allah. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu ita ce kamar tahaddi Allah yake yi. Kaga wannan kunu hijaratan ai fi'ili ne amri, amma fi'ili amri ba amru ilzam ba, ba wai Allah yana ce ku yi ba ne. Allah yana kalubalantar ku ne akan ku sawwara da za ku zama haka. To a ɗaya fasara ita ce ku zama in za ku iya. Idan kana tunanin kai kana da wata fawa da Allah ba zai iya dawo da kai ba, to in ka isa yanzu da kake ɗan adam ka koma dutse mana. Kuna fahimta? Ko ka koma ƙarfe. Eh, ba za ka iya ba. To tun da ka yadda ba za ka iya yin kanka ba ma, To aka yi ga wanda ya yi ka ga kuma zai iya yin ka abin nan a karo na biyu. Tunda kai yanzu an riga an yi ka, ai ya fi sauƙi ga sample nan, amma ka canza jikinka ya tashi daga wannan tsoka wanda ana buge ta, ana yanka ta, za ta yanku, ka koma dutse mana yadda an yanka ka ba zai yanku ba. Ka koma dutse mana yadda wuta ba za ta iya kona ka ba. Ka koma dutse mana yadda za ka zama in mutum ya dake ka sai dai shi ya ji zafi. Ko kuma ka zama ƙarfe, sai ka zama kai da kanka ma makami ne, ba sai an harbe ka ba, sai ka taɓa wani abu da makami ba. To sai Allah ya ce idan ba za ku iya zama dutse ko ku zama ƙarfe, aw ma yakburu fi suduri, ko duk abin da kuke gani yana da girma ba, to ku miƙa wuya kawai ga Allah, ku san Allah tun da ya iya ko haka, to zai iya sake dawo da ku. Shine ma'anar aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zama halitta daga cikin irin halittu da suke da girma a zukatanku. Su wai kafirai suna gani abin mamaki ne a cewa in an mutu za a sake dawo. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kulla mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Wai kafirai har tara mutane suke suna ce ka ku ji wani abin mamaki, suna cewa wai wannan amrun ajib, shay'un ajib, wai wannan abun mamaki ne a ce in mutum ya mutu wai za a sake dawo da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce fa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra. Kace da su wanda zai dawo da ku shine wanda ya kage ku, wanda ya fara tsara ku alhali ba tare da da an taɓa yin irin ku ba. Kafin Allah ya halittar Annabi Adam, Allah bai taɓa ya ga samfurin an taɓa yin wani abu mai suna bil adama ba, kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Kawai sai Allah ya fara abunsa, mala'iku kawai sai suka ga yana halitta. Wannan abun sun san da ikon Allah, suka tsaya suna kallo. Allah ce da su inni khaliqun basharan. Ba kowa ne ba shi shawara ba, ba ɗan adam ne suka nemi suna so su zo into existence sai Allah ya yi su ba, ba wani ne rubuta wa Allah application yana so ya zo sai Allah ya yi shi. Mutane ba su san ma akwai wannan kaunin ba, sai Allah kawai ya fara yin su shi da kansa. Wa bada'a, ya fara da kansa, khalqal insani min tin, kuma da ƙasa ya fara. Yace wa mala'iku kuna gani zan yi, fa idan sawaituhu, har sai na gama daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, zan zo kuma in sa masa rai, za ku yayi motsi, fa qawlu lahu sajidin, kawai kuma sa sujada. Shikenan suka bi, kowa sai dai ga abin da Allah yake. Ta yaya Allah za ka zo ka same ka a duniya haka kawai? Wannan duniyar baka san yaushe ta fara ba, baka san yaushe za ta kare ba. Kawai ka zo ka ganka kana cin arziki, ka ce wai Ubangiji wai ba zai yi tashi kiyama ba, ko Allah ba zai sake dawo da kai ba. Wannan shine kafircin kafirai. To shine Allah ya ce qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum. Al-ingham shine tahrikur ra'si min a'la ila asfal aw min asfala ila a'la. Haka kenan, tun yi haka da kansa. To mun ji. Allah ya ce haka za su ce maka in ka ce musu Allah da ya yi ku a farko shi zai yi ku daga baya, sai su ce to mun ji. Sai dai su kaɗa kai kawai. Shi da ma'anar fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. To mun ji za a dawo, to yaushe ne? Wannan suna ƙalubale ne. To inda gaske ne kullum kana ta barazana za a yaushe ne za a yi? Shi ne ma'anar wa yasta'jilunaka bil azab. Su sun ce inda gaske za a yi to a yi mana mu gani, mu dai ba mu yadda za a yi ba, amma tun da kai ka ce sai an yi, to a yi yau. Shi ne yasta'jilunaka bil azab. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Wanda ba su yi imani ba suna so wai a yi da wuri kawai su ga yadda abin zai zama. To sauri ne kake yi akan abin da dole sai ya zo kuma sai an yi? Shi da Allah ce kul, ka ce da su asa an yakuna qariba, ai ta yi ma nan kusa ne gab da ku. Kwanan wata ne ba za a gaya muku ba, amma yana kusa zai zo. Wannan asa duk inda ka ji an ce asa, to abu na tabbas, bi ma'ana tabbas zai zo a nan kusa. Yaushe ne Allah ne ya sani. Me yasa ake ce tashin kiyama ya kusa? Shine in ka kwatanta daga inda aka faro zuwa inda za a je, zaka ce to kamar ga tashin kiyama nan kusa ne, saboda shekaru nawa aka yi a baya.
Daga lokacin da Allah ya fara halitta zuwa yau, ɗan Adam tun daga kan ranar ɗan Annabi Adam ya fara taka ƙafarsa a bayan ƙasa, ko ka ce tun daga ranar da Allah ya halicce shi zuwa yau, shekara nawa ne? To ka kwatanta wannan, za a ce saura shekara nawa? Za ka ai ba yawa. Shi yasa Allah ya daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftarabati sa'a, tashin kiyama ta kusa. Shi yasa ana turo mala'ika ya je ya kai wahayin farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mala'iku a sama suka samu labari cewa an yi yau aike zuwa ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai suka tashi suka fara kabbara, suka ce shi kenan tashin kiyama ya zo. Saboda tun da ma abin da suke ta jira kenan. Allah ce za a yi tashin kiyama amma annabin ƙarshe wanda daga shi sai tashin kiyama shine wani. To suna ta azab, suna gani aka je annabi wani, annabi wani, yau har an zo annabin ƙarshe, shi kenan tashin kiyama ta zo kenan. Suna ce Allahu akbar, qad qamatis sa'a, tashin kiyama ta tabbata, shi kenan. Allah madaukakin sarki ya ce yawma yad'uku, ranar da za a yi tashin kiyama ita ce ranar da Allah zai kira ku, fatastajibu, sai ku ta amsawa, bihamdihi, cikin godiyarsa. Yawma yad'ukum, Allah zai kira mutane, Allah zai sa mala'ika ne ya tashi ya kira, shine Israfilu da zai yi busa ɗin nan, zai kira mutane ne, kowa ya suma, kowa ya mutu, kowa ya tashi, shikenan sai a tafi zuwa wurin da Allah yake kira. Wastami' yawma yunadi munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqqi dhalika yawmul khuruj. Kuma wannan ranar ita ce Allah madaukakin sarki ya ce thumma idza da'akum da'watan min al-ard, kira ɗin kaɗai Allah zai muku daga ƙasa ta fito, idza antum takhrujun, sai ka ga ku kuna ta fitowa. Shine yawma yad'ukum, kuma fatastajibuna, za ku amsa, muhti'ina ila da'a, ku ta yi sauri zuwa wurin da inda aka kira ku, ku je ku taru, sai kuma a yi sakamako. Allah madaukakin sarki ya ce bihamdihi, za ku amsa da godiyarsa. Wasu malamai suka ce bi amrihi, za ku amsa da umarnin Allah, shine bihamdihi. Wasu suka ce bihamdihi, ku da kanku za ku ji kuna Allah mun gode, Allah muna godiya gare ka, saboda a nan in ka ki godiyar Allah, in ka tashi kiyama kai da kanka za ka ji kana godiyar Allah, ko ka ki ko ka so. Shine fatastajibuna bihamdihi, saboda kana tashi ka ji ana subhanallahi wa bihamdihi, kai ma ka za ka faɗa, ko baka yarda ba ko ka yarda za ka ji kana yi. Wa tadhunnuna illa bistum illa qalila, kuma a nan za ku zaci cewa ko kuma za ku gane ashe ɗan kaɗan kuka zauna a duniya, ashe duniya kaɗan ce in ka kwatanta ta da nan. Saboda a duniya an zauna ana jira za a mutu, nan kuma an shigo kenan ba za a sake mutuwa ba, ashe baya kaɗan ne, gaba ne mai yawa. Shi yasa gaba ta fi baya yawa. Kar ka ɓata gaba saboda baya ɗan kaɗan, da gaba kuma wanda yake matabbaci madawwami wanda baya yanke. A cikin cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tun daga farkon waɗannan ayoyi dangane da kafirai da suke cewa idan mun mutu mun zama kasusuwa rududduggaggu, shin za a sake dawo da mu? Wannan yana nuna maka cewa ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da kafircin kafiri shine ya ƙi yarda ko kuma ya yi shakka akan tashin kiyama. Bal hum fi labsin min khalqin jadid. Shakka akan tashin kiyama kafirci, cewa ba za a yi tashin kiyama ba kafirci. Wannan kuma ɗaya daga cikin abin da kafirai ne a baya suka yi kafirci da shi, shine cewa Allah ba zai tashi kiyama ba. Abin da yasa suka ce Allah ba za a yi tashi kiyama ba, su a wurinsu manya-manyan abubuwan dalilai da suke sa a ƙaryata tashin kiyama abubuwa guda biyu ne. Na farko, tsantsar kafirci da gangan, to ce kawai shi bai yarda ba ko ba zai yarda ba. Abu na biyu shine tsantsar jahilci. Jahilci kuma saboda abubuwa guda biyu.
ko jahilci akan ilimin Allah da siffofinsa, ko jahilci akan ƙudurar Allah da ƙarfin ikonsa. Amma kafin mu zo kan wannan, mu sani cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙaryata tashin kiyama ƙaryata Allah ne, kuma yana daga cikin abin da ya fi girma a wurin Allah, Allah ya magana ka ce ƙarya ne. Hadisi ne cikin Sahihul Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce kazzaba Ibnu adama wa lam yakul lahu dhalik. Yau ɗan adam ne yake ƙaryata ni, amma bai kamata in yi magana ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Wa shatamani wa lam yakul lahu dhalik, kuma ɗan adam ya zage ni, kuma bai dace ɗan adam ya zage ni ba. Fa amma takdhibuhu iyaya, ka san menene ƙaryata ni da ɗan adam yayi? Fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani, shine mutum ya ce Allah ba zai dawo da ni ba bayan ya fare ni. Walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi, ni kuma sake halitta ai bai fai ba wata wahala bace a wurina tunda na yi ta farko. Wa amma shatmuhu iyaya, amma bil adama zagi na da yake yi, fa qawluhu ittakhadha Allahu walada, shine dan adam ya ce ni ina da ɗa, wannan ya fi komi zama zagi a gare ni. Wa ana al-ahad, Allah ya ce ni ne ɗaya ɗayan Ubangiji, as-samad, ni ne wanda kowa ke nema a wurina, ni kuma ba na nema a wurin kowa. Lam alid, ni ban haifa ba, wa lam ulad, kuma ni ba haihuwa ta aka yi ba, wa lam yakul li kufuwan ahad, kuma ni ne wanda babu wani tamkar gare ni mai kama da ni. Don haka wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙaryata shi ne ƙaryata tashin kiyama. Kuma saboda Allah ya tabbatar da cewa zai tashin kiyama, sai da ya rantse ba, ya ce na rantse da kaina sai na yi tashin kiyama. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Yace Allah wanda babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi, wallahi babu shakka. Sannan Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rantse cewa za a yi tashin kiyama. Sau uku Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse cewa tashin kiyama gaskiya ne, kar kowa ya karyata. Allah ya ce zai yi, sai kuma ya rantse. Sai Allah ya rantse kafin a yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi, sai ya rantse kafin a yarda, sai Allah ya ce to ka rantse ba. Amma duk da haka mutum ya ce ba tashin kiyama. Wa yastanbi'unak ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Allah ce suna tambayan ka labari, wai shin da gaske ne akwai tashin kiyama? Allah ce ka ce eh, shine qul i, ka ce eh, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, innahu lahaq, da gaske ne cewa za a yi tashin kiyama. Kuma antum bi mu'jizin, kuma ku ba za ku gajiyar da Allah a ce ya gagara ba, sai ya dawo da ku. Wuri na biyu shine faɗin Allah ta'ala, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Allah ya ce kafirai suka ce wai tashin kiyama ba zai zo, babu tashin kiyama. Shine Allah ya ce qul bala, ka ce musu a ba haka ba ne, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, tashin kiyama za ta zo da gaske sai an yi. Wuri na uku shine za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi la tub'athunna. Kafirai suna riya wai ba za a tada su ba. Allah ya ce ka rantse musu, ka ce na rantse da Ubangiji na sai an tada ku a tashin kiyama. Kai daga jin wannan rantse-rantsen ka san ba maganar wasa ake yi. Don haka tashin kiyama da gaske za a yi.
Kuma duk wanda bai yarda da za a yi tashin kiyama ba ya kafirta. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da kafirci shine mutum bai yarda da tashin kiyama ba. Wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Sai Allah ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ce in kana da wani abun mamaki a wurin mutanen nan, to abin da yafi ban mamaki ba gashi nan shine cewa da suke wai za a yi tashin kiyama har za a sake dawo da mutane sabuwar halitta. Allah ce waɗannan sun kafirta ne da ubangijinsu, saboda kafirci kaɗai ke sa mutum ya ƙaryata tashin kiyama. Misali na biyu, Allah ya ƙaryata tashin kiyama biyu a cikin suratul Kahf. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima. Cini ban ma bana ma da tabbas cewa za a yi tashin kiyama. Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta. Ashe kafirci ne. Ɗaya abokin muhawarar sai ya ce da shi, kafirci zaka yi da zaka kake cewa wai baka yarda, baka da tabbas da sakankan cewa za a yi tashin kiyama. Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannamu kullama khabat zidnahum sa'ira dhalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Anan gaba can ƙarshen surar za mu ji wannan. Allah na ce sun kafirce saboda suna cewa za a yi tashin kiyama. Ashe shakka akan tashin kiyama da musu akan tashin kiyama kafirci. Mun fahimci wannan? To abin da yasa suke karyata tashin kiyama, kamar yadda muka ce a baya, shine su suna gani wato bayan tsananin kafirci sai kuma tsananin jahilci akan ƙudurar Allah. Shi mutum wai a tunaninsa idan ya tashi kiyasi akan Ubangiji zai yi kiyasi da kansa. Kai waye da za ka yi tunanin yin aikin Ubangiji kuma ka tuna kanka? Abin da suke dubawa shine idan mutum ya mutu sai ka je bayan shekara da shekaru, daga farko za ka ga yana riɓewa. Wannan riɓewar da yake ina yake tafiya? Ƙasa yake zama ai. In ka zo ka buɗe sai ga ya zama ƙwarangwal, sai ƙashi. In ka ci gaba za ka ƙashin ma kuma ka zo ka daina gani, haka haka har a zo a haka sai a gaba komai. To su a tunaninsu ta yaya za a yi ɗan adam ya zama haka kuma ya sake dawowa? Kuna fahimta? Su a ganin su wannan da kamar wuya. Don haka shakka ce akan ƙudurar Allah. Na biyu kuma shakka ce akan ilimin Allah. Su suna gani idan aka haɗe da ƙasa ai an yayya mutse, ta yaya za ka yi ka dawo a kai? Ai za a samu confusion, in ka zo sai ka fito a wani. Saboda in aka har haɗa mutane aka kwakwaɓa kuma ba za ka ce kowa ya fito, ai ta yi ka fita a jikin wani, wani ya fita a jikin wani, kuma aka za ka ce za a yi hisabi sai aka daki wani akan laifin wani, ai abin bai yi ba, sai suka ce kai kawai ba za a yi ba ne. To wannan kuma shakka ce akan ilimin Allah wajen iya bambanta mutane. Shi yasa Allah ya ce bala, ka ga musu zan iya, qadirina ala an nusawwiya banana. Yace Allah zai iya daidaita har ma thumbprint ɗin mutum, ba ma wai mutum ɗin ba. Na ce duk duniya ko yana da thumbprint ɗinsa daban, ba wanda yake da iri na wani. To har thumbprint ɗinka da shi zaka tashi a ranar kiyama. Ba za a yi kuskure saboda ƙasa ta cinye mutanen duniya kaf, sai Allah ya tashi a manta ko a yi kuskure sai a ɗauki thumbprint ɗin wani ko zanen nan na jikin yatsarka sai ya zama an sa ma wani ba. Kowa in ya tashi thumbprint ɗinsa da shi zai tashi. Shine bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ta yaya ubangijin da yake da irin wannan ilimin za ka yi shakkar ba zai iya tashin kiyama ba? To wannan shine matsalar da suka samu akan ƙaryata tashin kiyama, shakka akan ƙudurar Allah Da kuma shakka akan ilimin Allah. Allah kuma ya ce ilimin sa ya fi komai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah yana sane da kowace halitta, don haka ba zai samu confusion ya ɗauki halittar wani ya kwaba da ta wani ba. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Allah ya ce mun san duk abin da ƙasa ta ci, mun san yawansa, kuma za mu ce ta dawo da shi. Kuma muna da ma littafin da ya kiyaye komai, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Akwai littafin da ke da record din kowa da komi. Haka ta yaya za ka yi tunanin in ka tafi kawai magana ta kare? Babu wannan. Sannan Allah ya nuna mana ikonsa ba irin iko na ɗan adam ba ne ko na halittu, ballantana ka ce akwai inda zai gaza. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahu bala wa huwa al-khallaqul alim. Allah ce yanzu wanda yake yayi da baya da ikon ya sake. Haka Allah madaukakin sarki ya ce bala qadirina ala an nusawiya, qadirina, muna da iko, za mu iya duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. Abu na gaba da zai nuna maka tabbacin tashin kiyama shine, yanzu idan Allah ya yi halitta kawai sai ce in muka mutu magana ta kare, ai ba hikima, ba wata hikima. Allah ko ya ce shi ba don wasa ya halice mu kawai a gama sai a watse a duniyar. Kai ka ce an kunna majigi ne, an tashi an watse, kowa ya tafi, me ya faru? Wasa aka yi, an gama wasa. Ha, wannan duniya ta fi ƙarfin wasa. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna sa'ata la'atiya. Saboda gaske yasa na halicci sama da ƙasa, don haka dole sai an yi tashin kiyama. Kuma yanzu ɗan adam a tunaninsa sai ka shigo wannan duniya tare da dabbobi, kai a baka wando ka sa su ba a basu ba, a baka riga ka sa su ba a basu ba, khalaqal insana allamahu bayan, a baka dama kana ta magana a gidan rediyo da rubutu da kana ta expressing kanka, an baka freedom of expression, su ba a basu ba. Aka baka hankali, su ba a basu ba. Aka baka kwamfuta, aka baka wacece, aka baka wacece, science and technology, su duk ba a basu ba. Kuma kawai sai ka tafi a banza kamar yadda su za su tafi a banza, to su ma ba a banza za su tafi ba, ballanta na kai. Ba yadda za ka zo ka ci wannan duniya haka kawai kuma kawai ku watse. A'a. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Ba a banza na halicce sama da ƙasa ba. Zalika dhannu alladhina kafaru. Kafirai ne suke tsammani a banza aka yi su. Ba a banza ba ne. Fawailul lil ladina kafaru minan nar. Kuma Allah madaukakin sarki ya tambaya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, wai kuna tsammani haka kawai don wasa kuka halice ku, wa annakum ilaina la turja'un, kuma cewa ba za ku dawo ba. Ku da muke nan, Allah ya halice ka, ka tafi duniya, ka gama cewa a duniya za ka kare, ba za ka dawo ba. Hawa yanzu don Allah ko a cikin hankali kaɗai a bar mutum cewa in aka gama duniyar nan an ci an cinye, waɗanda suke ci a saman nan sun ci kuma ta kare kenan, ai wallahi sun cuce mu, wallahi ba su isa ba, sai an matse sai ya dawo. Shi kenan Allah ya zo a yi duniya a yi kashin dankali, ana danne wanda ake so, ana sa dokokin zalunci da ake so, ana karya wanda ake so. In ka yi da su su yi da kai, in baka yi da su ba su taka ka, su karya ka, su murɗe ka, su murguɗe ka, kuma a ce haka kawai magana ta ƙare. Wa rabbi la tub'athuna, wallahi ba haka ba ne, sai an dawo ranar tashin kiyama. Allah bai halitta duniya haka kawai a ƙare, magana ta ƙare, yadda yanzu ake nan haka za a tashi. Allah ba zai bar mu a haka kawai ba wallahi, sai an zo an sake dawowa, sai a mai da mu duka, sai mu koma iri ɗaya, ba wani babba ba ƙarami, dukkan kun zama iri ɗaya, sai a yi bincike. Tabbas sai an yi bincike. Saboda haka wannan shi ke nuna maka hikimar ka gode ma Allah ma da ya zama za a yi tashin kiyama.
Yanzu akwai wanda a cikin ku a rayuwarsa ba a taɓa cutarsa ba? In akwai wata cutar da aka maka ka yafe, akwai wanda ba ka yafe ba wallahi. Akwai wanda wallahi ko an ce ka yafe, wallahi ba ka yafe. Ko a lokacin juma'a aka ce ka yafe, wallahi ya saba ka yafe. Akwai wanda ko a wurin tafsiri aka ce ka yafe, wallahi ba ka yafe ba. Kuma wallahi akwai wanda ko sau 1000 aka ce yafe, ba zai yafe ba. To kuma wallahi sai an je an yi bincike a kai. Saboda haka tashin kiyama ba wasa ba ne. Allah ba zai bar a yi ta abubuwa haka kawai yana gani, waɗansu suna ta ci, waɗansu kuma ana cinye su, kuma haka kawai magana ta ƙare. Wallahi ba zai yi ba. Ko ta'addancin da ake yi kawai wa mutane, in aka ce a haka kawai duniya za ta tashi, ai ba hikima. Allah ko baya yin abu babu hikima. To darasinmu na ƙarshe shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi. Ranar da Allah zai kira ku sai ku amsa kiransa da godiya. Wa tadhunnuna in labistum illa qalila, kuma za ku zo kuna zaton ai ba ku zauna a duniya ba, ma aqamtum wa ma makastum fil hayati dunya wa hayatil barzakh illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan kuka rayu a duniya da kuma rayuwarku a kabari kafin a yi tashin kiyama. Wannan wurin yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko ita ce yadda mutum zai tashi a ranar kiyama, sai ya idan ya kwatanta tsayin abin da ke gabansa, sai ya ɗauka cewa abin da aka yi ɗan kaɗan ne, shi ne ma'anarsa, amma ya san da yawa aka yi. To amma saboda abin da ya gani a gabansa, kuma an ce masa ka zo kenan ba fita, a ce da shi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu, in za ku iya ku gudu, kaga ba gudu ba ja da baya. To wannan sai ya sa mutum ya gane ashe duk abin da aka yi a baya wasa ne, nan ne za a yi na gaske. Fasara ta biyu ita ce abin da ke nuna cewa wato idan mutum ya mutu, wannan wata fa'ida ce ku tsaya ku ji ta da kyau. Duk mutumin da ya mutu fa shi kamar an riga an masa tashin kiyama ne, shi baya cikin system ɗin wannan duniyar. Idan mutum ya mutu, yanzu lokacin da kake da rai kana amfani da agogo, rana tana fitowa ta faɗi, sai a ce yau, gobe ma ta sake sai a ce gobe, jibi ta sai a ce jibi, haka za a yi ta yi kana kirgawa, an yi shekaran jiya, an yi jiya, ana yin yau, za a yi gobe, za a yi jibi ko? To wannan lissafin da masu rai ake yi, su masu wanda suka mutu ba jiya, ba yau, ba gobe, saboda za a kashe agogo a kansu, saboda haka su time zai tsaya cak. Kuna fahimta? Movement of time baya aiki idan mutum ya mutu. Wanda yake cikin wannan system ɗin na rayuwa shi ne wanda yake kan setin agogo, shi ke kan setin kalanda na a ce yau, sai a ce sati, sai a ce wata, sai a ce shekara, sai a ta kirgawa. Amma su waɗanda suka mutu sai a cire su a cikin system of time, sai a dakatar da lokacinsu cak. Baka ranar da za a yi tashin kiyama, in aka sake dawo da su cikin rai, sai a jona da yanzu, sai ya zama kamar connection aka yi kawai. Su wannan tsakanin da aka yi duka kamar ba sa nan, da aka ba ma za su gane ina suke a da ba. Shi ne ma'anar wannan ayar. Ban sani ba ko kuna fahimta ta. In kuna so ku fahimci wannan sosai, ku haɗa da waɗansu ayoyin. Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. Allah ce ranar da Allah zai tada mutane a ranar kiyama, za su zama kamar fa ba su rayu ba sai wani ɗan ɓangare na yini kawai. Yata'arafuna bainahum, sai su fara gane juna. Yanzu zamanin Annabi Nuhu shine manzan Allah na farko. Na ce akwai mutane. Waɗannan mutanen a lokacin da suke raye kamar yadda muke yanzu muke rayuwa haka suke. To amma sai Allah ya sa ruwa sai ya cinye sai suka mutu. To daga ran da suka mutu nan sai aka tsaida lokaci a kansu su yanzu. Yanzu shekara dubu nawa aka yi daga lokacin zuwa yau? Shi ne fa na farko cikin manzanni. Aka yi zamuna, aka yi zamuna, aka yi zamuna, aka yi ta har aka zo yau. Su yanzu suna can cikin ina? Suna cikin barzakh.
To yanzu an shafe su ne a tarihi, sannan kuma an shafe su a system ɗin rayuwa. Baka su tun da ba rayayyu ba ne, ba sa cikin wannan system ɗin na rayayyu. Ranar da aka zo tashin kiyama, ana yin tashin kiyama, sai a ɗauko daga ran da suka mutu sai a jona shi da shi, sai zama kamar continuation ne. So yana tashi kawai sai gane abokinsa wanda da suka rayu a wancan lokacin tare, sai ta ganin mutane sai gane su, sai ya zama rayuwar ta zama sabuwa kamar ɗazu ne. Shine ma'anan ka Allah yalbasu illa sa'atan min nahar. Kai ka ce awa ɗaya ne aka yi, sai aka jona sai su ci gaba. Yanzu duk wanda ya mutu, kar ku ɗauka yana gane yanzu ana damuna, ana rani, yanzu dare ne, rana ne, ana zamanin wane, wane zai yi tazarce, wane kan dole sai ya dungura. Su ba abin da ya dame su. Ba su ba su san wannan ba kwata-kwata, ba sa cikin wannan system ɗin. Saboda haka wani lokaci in mutum ya mutu, kai sai ka riƙa ce ka yanzu muna ta jin daɗi, ina su wani da suna nan da sun yi kaza. Shi bai ma san ana wannan ba, yanzu an ɓatar da shi. Kuma idan ya tashi ba zai tuna da zamanin da yake tsakanin ba, sai dai ya tuna da baya. Yanzu idan ka yi bacci ƙarfe 2 na rana, sai ka tashi ƙarfe 3. Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, an yi ƙarfe 2 da minti 10? Eh, an yi ƙarfe 2 da rabi? An yi ƙarfe 2 da minti 40? Me ya faru a lokacin? Kana cikin system ɗin? Za ka iya tuna ƙarfe 2 da rabi me ya faru? Ina ce kana tashi ƙarfe 3 sai ga ya jonu da ƙarfe 2 ka na da. To haka za a yi an tashi a ranar kiyama. Shi ne ma'anan kalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Mutum yana tashi sai ce wa ya tada mu daga baccin mu? Saboda yadda ka san kana bacci yanzu, duk waɗanda suka mutu su ba su san ko kawai sun ji ɗin sai suka bata a cikin system. To shi ne abin da Allah yake cewa wata zunnuna illa bistum illa qalila, sai ku rinka ji ashe dama ba ku zauna ba sai ɗan lokaci ɗan ƙanƙani. Kuna fahimta ko? Wannan shine yadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi da halitta idan mutum ya mutu. Wannan kuma shi zai nuna maka ka tsaya ka yi iya abin da za ka iya a wannan rayuwar kafin ka mutu. Wallahi kana mutuwa an shafe ka kenan a tarihi kwata-kwata. Su mutanen duniya su manta ka, system ma ya manta ka. Don haka ɗan abin da ka samu ka tara, kana tashi za a jona wancan lokacin ne da wannan rayuwar. Shi yasa kawai in mutum ya tashi sai ka ji mutum yana kwatanta cewa ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Mutum sai ga kamar gaba ɗaya fa safiya ne ma ko aka yi kawai, ko kuma zuwa hantsi ne an gama, saboda yanzu ya tashi ya manta da cewa duk shekarun nan da aka yi. Abin da zai ƙara fitar maka da wannan fili shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana akwai mutumin da Allah ya taɓa kashe shi sai ya ce tashi. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wani da ya zo yana tafiya sai ya ce kai, wannan gari yanda ya kaca kaca, duk mutane sun mutu, an fasa ko ina, wuri ya zama kufai. Yanzu kai, Allah zai iya dawo da nan? Sai Allah ce mutu, sai ya mutu. Da shi da jakinsa da abincin guzurinsa dukan suna wurin. Sai Allah ya riƙe su ya ce kar su ɓaci. Shi ma yana wuri sai da aka yi shekara 100. Sai Allah ce tashi. Shekara nawa? 100. Yana tashi sai Allah ce kam labista, yanzu daga lokacin da ka mutu zuwa yanzu ya kai nawa a lokaci? Sai ce kana labistu yawman wa ba'da yau. Ina gani kamar na wuni, kai anya ya kai wuni kuwa? Kuna fahimta me yasa? Saboda an cire shi a system. Wannan shekara 100 kamar ba a yi ba ne. Don haka ran da ya tashi kamar continuation ne from ɗazu. In ba ku misali na biyu, Ashabul Kahfi. Shekara nawa suka yi suna bacci? Shekara 300 da nawa? Da tara. Thumma ba'athnahum, sai Allah ya ce ku tashi. Suna tashi sai suka fara tambayar juna, suka ce kam labistu, kuna gani daga shigan mu zuwa yanzu nawa ne? Shekara nawa suka yi? 309. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Sai suka ce ko wuni ko bai gama kai wuni ba.
To haka za a yi a ranar tashin kiyama. Don haka in ka mutu ka fita a system, ana shigowa kawai sai ka ga kamar an jona ne. Don haka yadda ka ga idan an yi bacci ake farkawa, wallahi haka idan an mutu za a dawo. Allah da ya farkar da kai daga bacci ba tare da wahala ba, haka zai farkar da kai daga mutuwa ba tare da wahala ba. Wa huwa ahwanu alayya, komai sauƙi a wurin Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sadar da mu cikin bayinka nagartattu. Allah ka tayar da mu a cikin bayinka nagartattu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.